وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Kowane manzo Allah yana aiko shi zuwa ga al'ummarsa. Manzanni da dama Allah ya aiko su ne da yaren mutanensu. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Ba wani manzo da muka aiko sai da muka aiko shi da yaren al'ummarsa don yi musu bayani dalla dalla. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne zuwa ga al'umma gaba ɗaya, shi asali balarabe ne. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas. Mun aiko ka ne zuwa ga mutane baki ɗaya. To da me Allah ya aiko shi? Allah ya aiko shi ne da musulunci. Allah ya aiko shi da addinin musulunci. Kuma Allah ya tabbatar mana da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da Allah ya aiko shi da musulunci, to kuma Allah maɗaukin sarki ya faɗi tsarin da ya aiko shi. Shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya zo ya gaban kansa ba ne. Domin ya ce ni ina muku wa'azi ne da ana muku wa'azi da wahayi. Ma'ana wahayin da Allah maɗaukin sarki ya masa da shi yake yi. Wa'azin da Allah ba wato wahayin da Allah maɗaukin sarki masa, abin da Allah masa shine ya bashi littafi. Bayan ya bashi littafi kuma ya ce wa mutane bayanin wannan littafin akan ka'idar wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukan ma da adh-dhikru shine alqur'ani. Me yasa muka saukan ma da adh-dhikru alqur'ani? Shine litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, dan kai mutane bayanin abin da aka saukar musu. Wannan yasa Ibn Hazm al-Andalusi yake cewa mu al'umma ce da muke yin addini da wahayi guda biyu. Wahayi na farko shine alqur'ani, wahayi na biyu shine bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce da shi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Zala bai furci na son zuciya, in ka je magana wahayi ce. Shi yasa za mu ga hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad, Abdullahi dan Amr dan As, duk abin da manzo Allah ya faɗa yana rubuta. Qurayshawa suka tare suka ce kai ya zaka ringa rubuta duk abin da yake faɗa, wata ran zai faɗi daidai, wata ran ba daidai ba. Manzo Allah ya ce rubuta duk abin da ka je na fita daga bakina, dan ni ba abin da ke fita daga bakina sai gaskiya. To in mun kalli rayuwar Annabi sallama, me manzon Allah ya karantar da mu? Ya karantar da mu Qur'ani da hadisi. Domin in ka kalli Alƙur'ani, Allah ya haɗa alkitab da alhikima sautara Alƙur'ani masu ma'arifa. Sannan ya yi kitab da hikima na kira guda ɗaya, sannan kuma sai ayatullahi wal hikima guda ɗaya, in kaɗa 11. Imamu Shafi'i da waɗansu daga cikin magabata suka ce duk inda ga Allah ya haɗa alkitab da alhikima a cikin Alƙur'ani, mafi yawan guri alkitab yana nufin Alƙur'ani, alhikima kuma yana nufin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan 11 banda ayoyi guda huɗu. Aya ta farko wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Da ayar wa id akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma. Da ayar wa id allamtuka alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Da ayar faqad ataina ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Wa'annan guda huɗu suna magana ne akan annabawan baya. Amma sauran guda bakwai duka suna magana ne akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ma'anar wannan alkitab da alhikima shine Qur'ani da sunna. Misali da ya ce kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum, kaga wa yuallimukum alkitaba wal hikma, ay wa yuallimukum alqur'ana was sunna. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim, ay wa yuallimuhum alqur'ana was sunna. Ne ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum Wama anzala alaikum min alkitabi wal hikma, ay wama anzala alaikum min alqur'ani was sunna. Kaga wannan guri guda uku. Sai gurin laqad manna Allahu 'alal mu'minina id ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, ay wa yu'allimuhum alqur'ana was sunna. Da Allah ya ce wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata, kaga wa anzalallahu alayka alqur'ana was sunna, kaga wahayi ne kenan. Da Allah ya ce wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma, ay wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi was sunna. Kamar yadda ya ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, ay wa yu'allimuhum alqur'ana was sunna. Kaga wannan duk sun nuna cewa Qur'ani da sunna ɗaya daga cikin biyu sun gaya ma cewa wannan Qur'anin da sunna wahayi ne. Domin ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum, sai ce wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikma. Da kuma da ya ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikma, kaga duk wannan yana cewa wahayi ne na Qur'ani da sunna. To shi sa malamai suka ce Qur'ani wahayi ne, sannan hadisi ma wahayi ne. Kuma suka ce da Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, mu ne muka saukar da zikiri ko shine alqur'ani, mu ne za mu kiyaye shi. Malamai suka ce wannan ya hada har da Qur'ani, domin ya hada har da hadisi, domin hadisi bayanin alqur'ani ne. To wannan shine abin da musulunci yake. To amma wato in ka kalli dalailun nubuwa, dalilan da suke sa ka fahimci annabtar annabi annabta ce ta gaskiya, shine manzon Allah ya faɗa abu shekara 1400, amma yau muna iya ganin sa. Manzon Allah ya faɗa ce al'umma za ta rabu. Yace iftarakatil yahudu ala 71 firqa waftarakatin nasara ala 72 firqa wa sataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi an-nari illa wahida. Manzo Allah ya ce Yahuda sun kasu 71, Nasara sun kasu 72. To sannan kuma al'umma ta za ta kasu gida 73, amma duka wannan al'ummar ƴan wuta ce banda guda ɗaya. To kaga tunda manzo Allah ya ce za a rabu, ka san dole sai an rabu. Shi yasa za ka kalli littafin Kashiful Ilbas, in ban manta ba, na Ibrahim Inyas, da kuma Ad-Ghunya bi Talibi Tariqil Haqqi na Abdul Qadir Jilani, to zaka ga wannan al'ummar da za ta kai 73 duka sai da suka kawo ta, duka sai da suka kawo 73. Shi yasa wani malamin ɗan bid'a ya ce wani malami da ya taɓa lissafa 73 nan, sai na bashi waɗannan littafan, ɗaya na Ibrahim Inyas, ɗaya kuma littafin Abdulkadir Jilani, duk ga sun rarraba su. To wannan al'ummar za ta rabu. Kuma ya ce wala yazaluna mukhtalifin, ba za su bushe ba suna sabawa. To amma da ya ake gane addini? Wannan aqidar in muna so mu gano ta, da za mu gane ta? Mu fahimci cewa addini wahayi ne guda biyu, na Qur'ani da na sunna. Wannan shine dalilin da yasa Allah madaukin sarki ya wajabta mana biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim a cikin littafin I'lamul Muwaqqi'in ko A'lamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin yake cewa in ka kalli tsarin Allah, Annabi sallallahu Allah yana da da'a tasa, dole mu bi shi. Ana son kowa ya da wannan. To haka manzon Allah yake da da'a mustaqilliya tasa. Me yake nufi? In manzon Allah ya zo da abin da babu alqur'ani, to wajibi ne ka bi. Wannan shine dalilin da yasa guri biyar a cikin alqur'ani idan Allah ya ce ma atiullaha, sai ya maimaita ya ce wa atiur rasula. Ya ayyuhal ladina amanu atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum wa atiullaha wa atiur rasula wahdaru. Qul atiullaha wa atiur rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum. Sai ce wa in tuti'uhu tatadu wa ma 'ala rasul illa al balagul mubin.
Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa la tubtilu a'malakum, sai wa ati'u Allah wa ati'ur rasul cikin Suratut Taghabun. Tare da akwai guraren da Allah bai maimaita ba. Da Allah ya ce wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun, qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Duk wannan gurare ne da Allah ya maimaita, amma bai maimaita wannan ati'u din guda biyu ba. To me yasa aka sa wannan guda biyu? Shi da duka gane yadda bin Allah ya zama dole, haka bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama dole. Yadda bin Alqur'ani ya zama dole, haka bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama dole. Kuma wannan haka sahabbai da tabi'ai suka rayu, ba su da abin bi sai Qur'ani, sai kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zan ɗauke mu da nisa ba in mun fahimci wannan haƙiƙar. Da haka za ka iya samun ƙungiyoyi na daban, kowace ta ɗauki hanya, ta ɗauki hanyar ɓata. Idan mun kalli hadisin Bukhari da Muslim, wata rana Mu'adha ta tambayi Aisha, me yasa ake cewa mai jinin al'ada za ta rama azumi amma ba za ta rama sallah ba? Sai da ce mata, a haruriyatun anti? Waje kina daga cikin ɗan ƙalaƙato ne? Ba na wanda ba su yarda da hadisi ba? Ta ce, a tambaya kawai nake. To wannan shi yasa za ga kullum ana ƙoƙarin cewa a ɗora mutane akan hanya ta daidai. Saboda me? Waɗannan wato munanan aƙidu za su ringa shigowa cikin al'umma. Yau wannan ya zo da wannan, gobe wannan ya zo da wannan, jibi wannan ya zo da wannan. Amma me zai sa ɗan adam ya zauna akan daidai? Shi yasa za ga cewa in ƴan Ahlus sunna, ko in ce ƴan izala ko wahabiya, sai zanto cewa su suka fi kowa tsayawa akan daidai, domin su suna da mizani na addini. Duk abin da za ga Ahlus sunna shine dole ya zama Qur'ani, hadisi, sahabbai. In ya wuce wannan, kowaye ya faɗa sai an haɗa shi da Qur'ani da hadisi da sahabbai. Shi yasa yanzu ɗan bid'a sai zo ce ma ai kana zagin waliyai. Ba zagin waliyai ake ba, a'a, mu a wajen mu duk abin da wali zai faɗa ya dace da Alqur'ani, ya dace da hadisi, ya dace da tafiyar sahabbai. Amma in mutum ya saba wa'annan, to mun fi girman ganin girman waɗannan sama da shi. Domin kaga Qur'ani dai maganar Allah ce, hadisi maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma bayan manzon Allah a cikin wannan al'ummar, waye ya kai sahabban manzon Allah kima da daraja? Kaga babu. To haka wannan sai zama mizani. To mu ɗauka daga kusa, a wannan zamanin da muke ciki, wannan aqida da kake ganin ta Qur'ani zalla, ko ka ce in Kala Kato ko in tatsi ne. Aslan za ga mutane da yawa a Najeriya suna ƙoƙarin soki hadisi. Amma me yasa ake so a soki hadisi? Dalili ne guda ɗaya. Duk mutumin da yake da wata mummunar aƙida, in dai za a yi aiki da hadisin manzo Allah sallama, to aƙidarsa za ta rushe. Kowa ya shi aƙidarsa za ta rushe. Bari mana misali da abu na kusa. Yanzu ga waɗansu suna cewa ai salatul fatihi ya fi salatul Ibrahimiyya. Wani ma ya ce ma salatul fatihi daidai yake da ƙur'ani sau 6,000. Duk wani yana faɗar wannan. To in aka ce za a yi aiki da hadisi, wannan magana sai ta rushe. Wannan maganar, wannan aƙidar, wannan abun sai ya rushe. Bari mana misali. Lokacin da Allah ya saukar da inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ai manzo Allah ya saukar da wannan aya cewa lalle Allah da mala'ikunsa su ne wa annabi salati. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi wa annabi salati kuma sallama. Sahabbai sai suka tafi gidan annabi sallama, ko kuma suka tambayi manzo Allah sallama cewa mun san yadda za mu yi ma sallama, amma ba mu san yadda za mu yi ma salati ba, yaya za mu yi ma salati? A riwayar Muslim, manzo Allah sai da ya shiru dan lokacin ba a mai wahayin salatin ba. Sahabin hajji ya ce sai da na jima da ma ba mu tambaye shi ba. Da aka mai wahayi sai ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
To wannan shine salatin da Annabi ya koyar. Bari mana tambaya. Kuna tunanin a wannan al'ummar Allah zai ba wa wani wani abu wanda ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Kaga babu. Shi kuma wancan salatin an same shi ne fa bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 1150. Bayan manzon Allah ya zo koyar da wannan. Yanzu wannan salatul fati zai daidai da salatul Ibrahimiyya? Kaga ba zai ba. To me yasa muka gano cewa salatul Ibrahimiyya shine gaba akan salatul fati? Shine mun yi aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa zaka hatta waɗansu a cikin ƴan ɗariƙu suna soke hadisai, saboda hadisan ba zai bar aqidar su ta zauna lafiya ba. To in muka kalli wannan karnin da muke ciki daga shekara ta 1900, za ga wannan mummunar aƙida an fara tayar da ita ne a India. A India ne aka fara tayar da wannan aƙida ta Ƙur'ani zalla, wanda ya zanto cewa babban abin da suka fara faɗa akan wannan aƙida shine suna ganin cewa wato Qur'ani shine masdarul wahid, al-masdarul wahid shine masdarul wahid, shine masdari guda ɗaya da za a koma a cikinsa domin ɗaukan addini. Su suna ganin bai kamata a ce an koma zuwa ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, har suna buƙatar cewa al'umma ba sa buƙatar wani abu zuwa ga hadisi. Wanda kuma wannan yana kamar yadda na faɗa, in mun kalli dalailun nubuwa za mu ga cewa wannan kawai yana gaskata manzon Allah ne sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Don manzon Allah ya faɗa, ya ce ya kusata mutum ya zauna akan gadansa, yushiku an yaq'uda rajul muttakiyan ala arikati, mutum ya zauna yana kishin gide akan kujerarsa ko kan gadansa, yuhaddathu bi hadithin min hadisi, a ringa labarta masa wani hadisi daga cikin hadisai na, fa yaqulu bainana wa bainakum kitabullah, sai ce a wannan hadisin aje shi, mu kawai abin da muke so Qur'ani kawai, wa ma wajadna fihi min halalin istahlalnahu, duk abin da ma gani Qur'ani ya halatta shikenan ya zama halali, sannan duk abin da ma ga Qur'ani ya haramta to wannan haramun ne. To wannan shine abin da suka fara da shi, wanda kamar yadda na faɗa a ƙarni na 19 an samu wani Ahmad Khan a ƙasar Indiya wanda ya fara ƙoƙarin wato farfaɗo da wannan aƙida ta Ƙur'ani zalla. Shi kuma abin da ya ja masa shine fassara Alƙur'ani da ra'ayi. Kawai in ya karanta abu ya fahimta a ra'ayinsa sai ya fassara Ƙur'ani da haka, sai ya fassara Ƙur'ani da wannan ra'ayin nasa. Sannan ya sa waɗansu sharuɗa masu tsanani wajen karɓar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan sharuɗan da ya sa masu tsanani suka zama sanadiyar da yake wurgi da duk sauran hadisai, sanadiyar da yake wurgi da duk wani hadisai. Da haka sai ce duka hadisai ba daidai ba ne. Wannan in ka zo da wannan aƙida ta cewa duka hadisi ba daidai ba ne, a ruwan sanyi zaka zo ka kashe kanka. Shi sa wata rana wani aka ce ya je zai tattauna da wani ɗan Ƙur'ani. Bayan ya zo gidansa za su tattauna, kawai ya haɗo ya sa aka yi masa abinci da kifi. Kawai ɗan Ƙur'ani ɗin nan ya zo ya zauna ya ci abinci ya ci kifi. Bayan ya sha ruwa sai ya ce a zo a yi muƙabala. Ya ce an gama muƙabala, domin ka saba Ƙur'ani. Domin Allah ya faɗa ce hurrimat alaikumul maitatu waddam wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bi. To shi wannan kifin aina aka yanka shi? Ai mushe ne. Da haka in yana so ya halatta wa kansa kifi sai dai koma hadisi. Hadisin an halatta mana mushe biyu da jini biyu. To wannan hadisin dole sai ya ɗauko shi. Amma in ba shi da wannan, bai da wata hanya a cikin Alƙur'ani da zai je ya ci abu a matsayin mushe. To bayan sa an samu wani Ahmad Jakralawi, shi wannan a ƙasar Pakistan yake. Asali ɗalibi ne na hadisi, ya shagaltu da karatun hadisi.
Amma da ƙarshe ma shi ma sai ya fito da wata aƙida ta inkarin dukkan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya kafa ƙungiya ta Jama'atu Ahli Dhikri wal Qur'an. Ƙungiya ta Jama'atu Ahli Dhikri wal Qur'ani. To bayan nan sai Ahmad Subhi a Misra, wanda ya koyar a Azhar a shekarar 1977, wanda shi da malamai suka sashi a gaba, sai da ya hijira ya koma Amerika da zama, saboda an ritsa shi da hujja, an ritsa shi da dalili. To a daidai wannan lokacin, farkon a wannan karni na 19, wannan aƙida ta yaɗu a Iraq da Libya da Indonesia da Malaysia da sauran ƙasashe. Wannan shine abin da ya faru, kuma har ya shigo mana cikin nan gurin a daidai wannan lokacin. Wanda za ga asalin wannan aƙidar, ai Mai Tatsi ne shi ya fara zuwa da ita. Wanda in ka taɓa sauraron lecture Dauda, Professor San, kuma professor ne kuma San Dauda Ijibu, ya faɗo ta magana cewa da shi da su Mai Tatsi ne an samar da su ne, aka kai su kai karatun addini dan ya zanto cewa su zo su jirkitawa al'umma addininsu. Ya faɗi wannan a lecture, ni na ji shi da kunne na, Dauda Ijibu, shi sa nake quoting sa duk da ta daɗe. To wannan shine dalilin da ya sa su. Kuma duk wanda haga ya zo ya ɗauki wannan aƙida a yanzu, irin wannan hanyar ce shi ma aka sa shi don ya lalata mutane addini, amma Kiristoci yake wa aiki. To da haka shi Dauda Ijebu da ya je, tunda yana da zuciya mai kyau, da ya je daga nan kawai sai ya dawo mai wa'azin musulunci. Shi kuma wancan Mai Tatsi ne sai ya fanɗare. Kuma yana daga cikin aƙidar su, ko sun nuna ma ko ba su yi ma ba, shine bayan lalata addini da kuma ta'addanci, kashe mutane, sa mutane a cikin mummunar aƙida. Shi sa akwai wani Alkashnawi ya taɓa magana akan ya kare Mai Tatsi ne, cewa in kana jin ma ba a zalunce shi ba, kai kaza ne, in kana jin ma kaza kaza ne. Abin ya yawo a social media. Daga baya sai labari ya zo cewa ai an kira shi, an ja mai kunne cewa ya daina danganta kansa da Mai Tatsi ne, dan in suna danganta kansu da Mai Tatsi ne to ba za a fahimce su ba. A haka sai ya ɗauka addini suke yi na gaskiya. To wani irin shubha ne ya ɗauke suka shiga irin wannan, suka shiga wannan tunanin? Tunda dole za ga wani ya zo ne don ya yaudari al'umma, amma wani kuma yana yi ne dan gaske. Misali yanzu in ka ɗauki ƴan uwanmu alarammomi, ƴan uwanmu alarammomi iya daga cikin abin da ya sa shugaban ƴan tatsi ne yake jan hankalinsu shine maganar harji da gigari. Zai yi magana harji, zai magana gigari, saboda wannan ka'idar rayuwa ce. Za ga cewa duk abin da ka fi iyawa, ka fi girmama wanda ya iya shi. Bari mana misali da boko. A boko duk wanda ya je karanta likitanci gani yake din Najeriya, duk ƙasar nan ba wanda ya kai shi yin karatu. In ka samu wanda ya karanta law, gani yake kowa ba karatu ya ba, shi kaɗai ne ya karatu. In ka samu wanda ya engineering, haka yake gani. To hatta a ilimin addini, ila wani wanda ya hadisi ya ga yafi mai fiqh ko usulul fiqh, kila ma wani wanda ya wata jami'a ya ringa ganin yafi wanda ya wata jami'a ta kaza. Duk wannan ana samu. To gardawa suna da aramomi, suna da wannan kabilanci. In suka gana su, to gaskiya ya zo da irin abin da suka iya, to nan za su rungume shi hannu biyu. To shi kuma sai yake yin wayo, yake zuwa da wannan gigari da harji. In nace gigari, wannan sakandumin da suke yi, muna ganewa sakandamin da suke yanzu, kamar min ayati sai su mata a kamayu'a, ko rijalun na alqur'ani su mai yayu la samumi, ko wancan a ilahun ma'allah su mai babakataku da sauransu. Ko kuma a zo a ce fasbir inna wa'dallahi haqq, ko fasbir a cikin alqur'ani a ce ma tara ce, a ce ma wasbir kuma a ce ma guda bakwai ce, a ce ma faman azlamu guda shida ce, wa man azlamu guda tara ne. To garda suna son wannan. Kamar zai ce ma innal ladina amanu wa amilu salihati a cikin alqur'ani 11 ce, sai su ma wani abu su ce wa ya wa I ka sa la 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 u, kowanne sai su ma abin nan, to wannan yana ɗaukar su. In ka zo da yaran su da ilimin su, saboda yanzu ka san aran mumi ƴan uwanmu yanzu idan ka je ka haddace Qur'ani a takarda, kallon su kaske wani iri, amma in ka haddace da allo shine gaskiya. Kuma wannan hakika ce gaskiya, ba wanda yake wanda suka haddace Qur'ani da allo tilawa mai ƙarfin gaske. To wannan yana ɗaukan mutane. Amma iya daga cikin abin da suke kafa hujja da shi cewa aqidar Qur'aniyun, suka ce wai shi Qur'ani ya zama kafin fi bayani qada'i ad-din wa ahkami shari'a. Wai alqur'ani duk wani abu da zai faru na addini Qur'ani ya gama tattauna shi. Sannan duk wani hukunci na shari'a yana cikin alqur'ani. Kuma suka kafa hujja da aya ma farratna fil kitabi shay. To wanda kuma su da kansu yanzu idan ka ɗauki wannan abin na farko zaka ƙaryata, sun ce komai yana cikin littafi, amma nan gurin ana nufin lauhil mahfuz. Amma me yasa ba su yadda lauhil mahfuz ake nufi ba? Saboda ba su yadda da bayanin annabi ba, ba su yadda da bayanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma in ka zo haƙiƙa sai ka yadda. Misali, ai Allah ce wa qimus salata wa atu zakka, ku tsaye da sallah ku bayar da zakka. Ka ajiye ɗan ƙalaƙato a nan yi ma raka'a ɗaya, sai ya fita da Qur'ani ya shiga hadisi. Domin shi wannan na Katsinan an mai tambaya, shi shugaban ɗin Qur'ani ɗin, aka ce mai to ai Allah ya ce, tambaya biyu aka masa duka na jita ɗaya an mai akan sujuda, in kai sujjada to waye ce ka ɗago kafin ka koma wata? Ya ba da ansa iya a'idi ɗaya, wa tawakkala 'ala al-aziz rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Da aka ce to in kai ruku'u waye ce a ɗago, wannan dai aya ya bayar. To bayan sai wani kuskure sai ya ce kuma akwai qira'ar fatawakkala 'ala al-aziz rahim. Bayan ya karanta da wa tawakkala 'ala al-aziz rahim, sai ya ce akwai kuma qira'ar fatawakkala 'ala al-aziz rahim. Kaga wa tawakkal da fatawakkal. To kaga na farko a nan za ka kama shi da abu biyu. Abu na farko da ya ce akwai ƙira'ar wa tawakkal da fatawakkal, a ina samu ilimin ƙira'at? Shi ma ilimin ƙira'at ɗin a ƙur'ani yake? Abu na farko kenan. Tunda kaga ai ilmul qira'at a ciki akwai abin da kira alqira'a, shine waɗannan guda bakwan ko 10, duk abin da aka koyi da gurinsu shine qira'a. Riwaya kuma shine wannan almajiran nasu da Shatibi jingina wa bibiyu, to waɗannan su ne suka yi riwaya. Sannan kuma akwai tariqa, wanda ka kuma wannan ilimin babu shi a Qur'ani. Misali da ya ce wa ammal karimu sirri fi tibi nafi'u fa dhaka alladhi, da ya ce wannan fa dhaka alladhi iktara almadinata manzila, sai ya ce wa Qalunu Isa thumma Uthman warshuhum. Kaga da Qalunu da Isa su suka yi riwaya da gurin wa? Suka yi riwaya da gurin Nafi'u. To shi Nafi'u abin da aka samu gurinsa shine qira'a, su kuma hanyar su ita ce riwaya, sannan kuma akwai ɗariƙa. To wannan ilimin a ina ya samu shi da ya ce akwai wa tawakkal akwai fatawakkal? Ai dai ba Qur'ani ɗaya ko na Warshi ko na Hafsu ba a guda ɗaya ga an ce fatawakkal ba, kuma Qur'anin at the same time ya ce kuma ana cewa tawakkal. Shine abu na farko. Abu na biyu, ina ma'anar wa takallubaka fi sajidina, da jujjuyawarka a cikin masu sujuda? Ina ma'anar dagowa take a nan gurin? Ba ma'anar dagowa. To da ba zai iya yin cikakkiyar sallah ba sai wannan. Yanzu ka ɗauko zakka ɗin ita kanta, ai zakka ta kuɗi daban, ta dabbobi daban, dabbobin ma kala kala. To ina zai je ya samo wannan a cikin Alƙur'ani cewa ana yi urudut tijara zakka, ana yi kayan adam mata zakka ko ba a yi? Zai iya samu mutum takwas dai da aka ce a ba a cikin innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin, amma ya faɗi kowa ga portion ɗin da za a bashi ba zai iya ba. Kuma yanzu idan ka zo ka ce kawai da Komai yana cikin Alƙur'ani, komai fa. To za ga cewa yanzu abubuwa na rabon gado, ta yaya za ka yi su? Yanzu doka da aka sani gamammiya a rabon gado shine lizzakari mithlu haddul unsayin. Amma in muka zo gurin wa in kana rajulun yurathu kalalatan aw imra'atan wa lahu akun aw uktun falikulli wahidin minhuma as-sudus. Ma wa in kanu akthara min dhalika fahum shuraka'u fi thuluth. To yanzu idan an samu ƴan uwa li'ummai za su yi gado, waɗannan li'umman da za su yi gado za su gaji ɗan uwansu da yake kalala. Idan mutum kalala shine wanda ba shi da aslun wala far'un warith, bai da iyaye, bai da ƴaƴa da za su gaje shi. To sai Allah ya ce idan guda ɗaya ne ku bashi sudusi, amma in suna da yawa, ma'ana daga biyu zuwa sama, ku tara su gaba ɗayansu a cikin me? A cikin sulusi. To idan ya zo lu'umman ƴan uwa ne maza da mata, ta ya za a raba musu? Sai dai Qur'ani cewa lizzakari mislu haddal unsayin. Kaga a nan gurin ba a yin lizzakari mislu haddal unsayin. Shine mai rahabiya yake cewa tastawil inasu wadh-dhukuru fihi kama qad awdaha al-mastur. Nan gurin daidai da daidai ake raba mace da namiji. Ana zai samu wannan Qur'ani? Kace komai akwai a Qur'ani. To manzo Allah sallallahu da aka bashi alqur'anin yayi bayani ko bai bayani ba? Ko da ya zo shiru yayi. Kuma wata rana da zai kama kansa, wai sai ya ce wai lokacin manzo Allah sallallahu yana cikin kogo. Lokacin manzo Allah yana cikin kogo, kuma ya faɗi sunan kogon. Kuma ya ce shi da Sayyidina Abubakar. Ya faɗa a Qur'ani ina aka ce Sayyidina Abubakar ne? Kawai an ce idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Waye ce Sayyidina Abubakar ne? Sannan waye ya faɗi sunan kogon? To ƴan uwa, wannan iya daga cikin abin da ya ɗauke su na jin cewa wai Qur'ani komai akwai a cikin Alƙur'ani. Shi sa zaga malamai abin da suke cewa matsayin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana zuwa ta bayanin abin da yake mujmal ne a cikin Alƙur'ani. Wani abu ne da kamar waqimu salata wa atu zaka, kaga wannan an kawo shi mujmalan, to sunna su za ta zo ta bayanin sa dalla dalla. Da haka sunna tafsiri take yi. Sunna an lokacin za ta zo, Qur'ani zai saki abu, ita kuma ta mai kaidi. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani sa'in nasi zai zo am a cikin Alqur'ani, sunna za ta taksisi. Kai wani lokacin ma sunna tana zuwa da abin da kwata-kwata Qur'ani bai zo da shi ba. Tana zuwa da shi. Qur'ani bai zo da wannan ba, a sunna za a same shi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iya daga cikin abu na biyu da yake ɗaukan su, sai su ce wai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai ba wahayi bace, kawai magana annabi. To kaga tambayar da zaka yi mutum da Allah ya ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikma, menene alkitab, menene alhikma? Wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikma. Alkitab dai ya ɗauki alqur'ani, to me alhikma? Shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga wahayi ce. Wazkuru ni'matallahi alaikum wama anzala alaikum min alkitabi wal hikma. Kaga alhikma shine sunna, kuma wannan idan nuna cewa wahayi ne. To dan haka shi iya ganin ba a yi manzon Allah wahayin komai ba sai Qur'ani. Amma da zaka tambaye ka ce to shi manzon Allah sallama da ya zo kawai Qur'ani ya ta karanta bai taɓa yin magana ba? Qur'ani ya ta karanta bai taɓa yin magana ba? Kuma da Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kana nufin iya Qur'ani kenan? To wannan ma iya daga cikin abin da ya ɗauke su. Sannan iya daga cikin abin da ke ɗaukan su, suna ganin cewa Allah bai yi alƙawarin kare sunna ba, abin da Allah ya yi alƙawari shine kare alƙur'ani. Wannan shine suke gani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam komai nasa Allah ya kiyaye shi. Komai nasa, idansa, harshensa, komai nasa. Da ya ce ma zagal basar wa ma taga, kaga ya magana akan idansa. Ma kadabal fuadu ma ra'a, kaga zuciyarsa. Wa ma yantiqu anil hawa, kaga harshensa. Duka sai da Allah ya kare manzo Allah sallallahu alaihi wannan. Saboda me?
Saboda Allah zai bashi addini ya taho da shi ya koya mutane. Ya taho da shi ya koya mutane. Wato wannan yasa sai na ga ita wannan aqida da kake gani, ƙoƙari suke su taba wanzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kuma a daidai lokacin kuma suna yi wa Qur'ani rauni. Domin na gan shi yana ta caccakar hadisan da suke magana akan Lailatul Qadri. Wai ba wani daren Lailatul Qadri, za ga mutane a goman ƙarshen da duk sun haukace sinan sinan, wai daren Lailatul Qadri suke nema. Yace shi fa daren Lailatul Qadrin an yi shi tun a da, saboda Allah ta yi inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr. Wai dan haka anzalnahu, wai anzalnahu, an gane anzalnahu ai fi'li madi ne. To shi Qur'anin da aka saukar ana magana ne akan Alqur'ani. To daga ci kwabar da yayi, sai wani ya ce, sai wannan almajirin nasa ya ce masa kuma sai gan suna wani tafiya wai ittikafi. Yace ba wani ittikafi kaza kaza kaza. Amma Allah da kansa ya ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Ga an tahir baitiya lit ta'ifina wal akifina, wani gurin wal qa'imina. Da Allah ya magana wannan itikafin a cikin Alqur'ani, amma saboda burinsa na san dole sai ya rushe addini, sai je wannan kwabar abin da ke cikin aya ma sai je rushe shi. To wata mummunar shubha da take ɗaukan su ita ce. Wata mummunar shubha da take ɗaukan su shine wai in kuka yadda za ku yi aiki da hadisi, in har kuka yadda za ku yi aiki da hadisi, to kun zama mushrikai, kun zama kafirai. Dalili, kun daidaita Allah da annabi. Wannan iya daga cikin abin da suka yi shubhar da take ɗaukar su. Misali, Allah ya ce mun yi aiki da shi, manzan Allah ya ce mun yi aiki da shi, to mun daidaita Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wannan ma shubha ce da take ɗaukar su. Amma abin da suka kasa ganewa shine Allah Ubangiji ne, manzan Allah ko bawansa ne. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ringa nassanta ma tun daga suratul Baqara har zuwa suratul Jinni. Allah yana gaya ma cewa annabi bawana ne, bawana ne. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Fa awha ila abdihi huwa alladhi yunazzilu abdihi ayatin bayyinat. Sai wa annahu lamma qama Abdullah. Kaga ɗin nan Allah ya ce manzon Allah bawan sa ne. Yanzu a iya tunaninka da hankalinka, da bawa da Ubangiji za su yi ɗaya? Ba za su yi ɗaya ba ne. Na farko kenan. Sannan duk abin da manzala zai zo ya faɗa a ilimi, waye ba shi wannan ilimin? Allah ne. Dan ya ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya saukan ma da Alqur'ani, ya saukan ma da sunna, ya sanar da kai abin da ma baka sani ba. Shi yasa kullun Annabi sallallahu alaihi yake roƙon Allah, yana cewa rabbi zidni ilma. Aya wa qur rabbi zidni ilma, ya Ubangiji ka ƙara min ilimi. To in mun kalli wannan, za mu ga cewa kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi bawan Allah ne, kuma Allah ne ya aiko shi. Dan Allah da kansa ya ce wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah. Kuma ya kira shi da ya ayyuhar rasul, ya kira shi da ya ayyuhan nabi, bawansa ne kuma aiko shi. Ashe duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ba na karan kansa ba ne. Waye sa shi ya faɗa? Allah. Yanzu idan mahaifinka ya aike ka da magana, mahaifinka ne ya aike ka da wannan maganar zuwa ga ƙannanka misali, ƙannanka za su ce wannan maganar da gurin yayanka take, yayanku take? A'a, da gurin mahaifi ne, mahaifi ne bayar, shi yaya kamar wakili ne. Da haka annabawa a matsayin wakilan Allah suke a bayan ƙasa. Shi sa da zai kawo annabi Adam ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Shi annabi sallama saƙon a gurin Allah yake karbowa, sai ya zo ya gaya wa al'umma.
Shi sa yake cewa ka gaya musu, kul, gaya musu, kadai ni ina yi muku gargaɗi ne bil wahyi, da wahayi. Wa yake masa wahayin? Shine Allah. Ma'ana ya ce shi yana yin gargaɗi ne da wahayi. Allah ne zai mai wahayi sai ya zo ya gargaɗi da shi. Shi sa Allah ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Shi yasa inganta a cikin Bukhari cewa wasu mala'iku suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana bacci. Sai wasu daga cikin suka ce bacci yake, wasu kuma suka ce a'a, zuciyar ba ta bacci, idan ne kawai ya rufe yake bacci, amma zuciya a farke take. Da ƙarshe da suka ce wai wannan bawan Allah bai da wani misali? Suka ce yana da misali. Yace misalinsa kamar wani mutum ne ya gina gida, sai ya sa abinci na alfarma a ciki, sai kuma aika wani ya ringa kiran mutane don su zo su ci wannan abincin. Duk wanda ya amsa wannan mai kiran zai zo ya ci wannan abincin, duk wanda bai amsa masa ba, ba zai zo ya ci wannan abincin ba. Aka ce to wanda ya gina gidan shine Allah, gidan kuma shine aljanna, abincin kuma shine abincin aljanna. Amma wanda zaka amsa kiransa ka zo ka ci wannan abincin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga dai Allah aiko shi, amma sai suka ce wai idan har kace zaka yi aiki da hadisi to ka sanya wa Allah kishiya. To wannan shubha tana daga cikin abin da ke ɗaukan su. Shubha ta gaba suka ce shi Qur'ani ya dace da kowane lokaci da kowane zamani. Qur'ani suka ce, amma ita sunna wasu mutane ne can Laraba aka yi musu bayani, bayanin daga nan ya kare, bayanin daga nan ya kare. Abinda suka kasa ganewa, haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke. Wani abin manzon Allah sallama idan ya faɗa sai ka ga cewa kamar yau ya faɗe shi. Bari mana misali, hadisin da ke cikin Sunan Tirmidhi da Sunan Abu Dawud, kuma na karanta shi yanzu ana. Manzo Allah ya ce lokaci ya kusata wani mutum kawai je ya zauna akan gadansa ko kujerarsa. In ya zauna a nan ya ce shi za a zo a gaya mai hadisi na manzo Allah sallama, sai ya ce mu abin da ke cikin Qur'ani ya ishe mu. Manzo Allah ya faɗa wa shekara 1440 da wani abu, amma ga shi muna ganin mutum ya zo ya kafa kujera, wani baki mummuna ya soke hadisin da ya ga dama, ya faɗa abin da yake so ya faɗa. Manzo Allah fa sai da ya faɗi maganar nan shekara 1400 da wani abu, amma ga ta muna ganin ta a Najeriya. Mutum ya zauna a kujera ba kowa a gabansa, shi ba abin da ya sani sai soke hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ɗauko wani hadisin na Abu Dawud da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kusata al'ummomi za su yi kanku, su kewaye ku, suna tsakurar ku kamar yadda masu cin abinci suke tsakurar abincin in an sa daren abinci a gabansu. Sahabbai suka ce amin killatin idan nahnu ya Rasulullah, a wannan lokacin ba mu da yawa ne ya ma'aikin Allah, mu ɗan kaɗan ne? Zala ya ce a'a, kuna da yawa, amma yawan ku kamar kun kogi ne. Manzala sai ya ce saboda rauni ya same ku. Sahabbai ba su rauni ba, suka ce menene rauni? Manzo Allah ya ce hubbud dunya wa karahiyatul maut, san duniya da tsoron mutuwa. Duk wannan banditry da kidnapping da ake yi da duk wani irin ta'addanci da ake yi, abin da yasa ake ci gaba da yi wannan shine hubbud dunya wa karahiyatul maut. Waɗanda za su je su jan ido a gurin gwamnati, an ba su kuɗi, an ba su shinkafa, an ba su mota, haka ba za su iya magana ba. Duk wani da ka san babba ne ya kasa magana. Muna da sarakuna manya, amma ka taɓa jin sun fito sun ce ba su yadda ba? Muna da gwamnoni a arewa, ka taɓa jin sun ce sun fito sun ce su ba su yadda da wannan abun ba? Ka kaddara yanzu grant ɗinsu ne a ciki, sai a ɗauke musu dubu wannan biliyan 2, biliyan 3 zuwa 5, a ce wannan an janye shi. Yanzu za su yi group su tafi Abuja su ce wallahi sai an da musu da kuɗinsu. Gwamnoni ya su a ba su. ‘Yan majalisunmu na tarayya sai ‘yan kaɗan su ne suke iya fitowa su magana. Na ga wani ya yi magana, na ga wani a Kano, Alhassan Ado Doguwa, shi ma ya fito ya yi magana yadda ya kamata, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Ndume na Maiduguri, shi ma ya fito ya yi magana, har ma ya ce majalisar ba ta da amfani. Ina manyan malamanmu da suka isa su faɗa?
Da a ce yadda muke faɗa, a ce manyan malamanmu ne suke faɗa, to da magana ta fi tasiri. Domin an san suna da cikakken hankali, da cikakken ilimi, da cikakken kaza, da cikakken kaza, da cikakken tasiri. Amma manyan malamai sun yi shiru, sarakuna sun yi shiru, 'yan siyasa sun yi shiru. Sai ga mutum ya zo a garin nan fa, aka samu malami ya ce ya tafi tun daga Jos har Kebbi, amma shi bai ga ana wani insecurity ba, bai gani ba. Kuma wannan yanzu maimaita na da haga na yi da kuma yaran sai sun zazzage ni, sai sun zazzage ni. Wanda wannan magana kowa san ba gaskiya bace, ba gaskiya bace. Kullun za ka ga manyan malaman suna tallan Muslim Muslim. Kuma wannan Muslim Muslim din, in da zaɓen farko da muka yi kuskure ne, amma dai kowa ya san shine ranar farko daga nan aka fara aka jefa talaka a cikin bala'in da har yanzu ba su fita daga cikin sa ba. Shine ranar da aka cire subsidy. A lokacin da aka cire subsidy, shinkafa abin da ake sai da ita 22,000 ko da uku, ba ta kai 30,000 ba. Amma ka san sai da shinkafa ta kai 100 da wani abu. Talakawa suka ringa mutuwa da yunwa, suka ringa shiga cikin bala'i. To muhallin maganar mu shine, manzo Allah ya ce ya kusata al'umma zo su kewaye mu. Ba kewaye mu ba, an kewaye mu. Yanzu mu al'umma musulmi kaɗai a Najeriya, kalle Boko Haram sinasu, Lakurawa sinasu, kidnappers sinasu, bandit sinasu, kuma a haka America ta kawo muku hari. Amma me ya ja mana shine san duniya da tsoron mutuwa. Da ɗan adam zai wadatu da iya abin da Allah ya bashi, ya rayu yadda Allah ya yi shi, wallahi da waɗannan shugabannin ba su yi mana abin da suke mana ba. Amma sun san duk rashin mutuncin da za su yi mana, wasu za su wara a cikin su ba su kuɗi ko su ba su wani abu, shikenan magana ta wuce, ta wuce, ba abin da za a yi. Amma dan Allah, wani irin heartlessness ne, wani irin rashin tausayi ne da rashin ɗan adantaka. Yau ka ji an ce an kashe mutum 100, gobe an kashe mutum 50, jibi an kashe mutum kaza, yau an kore mutane an kai jeji. Yanzu nan na ga wani malami kamar almajirai gare shi, an tara sun kai su 20 zuwa sama, yana roƙon al'ummar gari cewa dan Allah a taimaka a biya musu miliyan 100 su fito daga halin da suke ciki. Yau watan su 5 da wani abu, da gemun safari haka ya fito yana roƙon mutane. Akwai wani maina, ina jin ɗan Kaduna ne, kawai sai na ga ya sa hoton wani yana murna, yana murna, yana jin daɗi. Sai na tunanin kamar bai da hankali, sai na ce bari zan tsaya saurare shi. Sai ya sako rubutun wani guda biyu, duk wanda ya ce da insecurity a Najeriya kaza kaza kaza, an samu tsaro, an yi kaza. Bayan ya gama wannan rubuta wannan abin sau biyu, sai ya hanyar Sokoto, sai suka daƙume shi, suka ce sai an kawo miliyan 100 shi kadai. Shine wancan shi kuma yasa ya ringa dariya yana jin daɗi, ya ce ba dai ga abin da ya faɗa ba, to shi ma ga abin da ya same shi. To kaga wannan ai ya nuna ma cewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta dace da kowane irin zamani da kowane irin lokaci, amma su haka suke ɗauka a wajensu. Sannan su suna ganin cewa, musamman namu na Najeriya, suna ganin cewa wai a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai hadisan da suke rage darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan ƙarya ne. Dalili, duk lokacin da kace in kaga mutum ya ce, abin da malamai suke cewa, in kaga mutum ya ce ga wani hadisi da ya tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to na farko ko dai yayi wa hadisin mummunar fassara, kamar yadda suke yi da irin sa da irin Abdul Jabbar, za su fassara yadda suka ga dama. Misali, bari muku misali da Abdul Jabbar. Abdul Jabbar ya zo kan hadisin wata baiwa Allah da ta yi manzon Allah magana, tace tana da buƙata a wajensa. Abdul Jabbar da ya zo karatu sai ce, sai yau sai ta ja annabi gefe, annabi ya saurare ta, ya warware mata matsalar ta. Mai ruwa hadisin ya ce sai manzo Allah ya biya mata buƙatar ta. To Abdul Jabbar ya fassara wai abin da ake nufi wai annabi ya je ya tara da ita. Fassarar da yake nan, kaga wannan mummunar fassara ce. Da Allah ya ce illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha, wannan jima'i kenan. Dan an kai amfani kalmar haja, To haka sai mutum ko dai mutum yayi abu mummunar fassara, kamar yadda shi ɗan ƙalaƙatun Katsina yayi wa hadisin manzon Allah mummunar fassara da ya ce umirtu an uqatila nas, sai ya ce wannan hadisin ta'addanci yake koyarwa. Amma me zai ce da Allah da ya ce ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum gilda, wannan ma ta'addanci ne? Qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, wannan ta'addanci ne? Wannan ta'addanci ne? Da Allah ya ce mal'unina aina ma thuqifu ukhizu wa qutilu taqtila, wannan ma ta'addanci ne? Babu ta'addanci a Qur'ani, babu ta'addanci a sunnar Manzon sallama, sai dai idan ka je kayi mummuna fassara. To sannan abu nabi da ke sa mutum ya ji hadisi ya ce darajar annabi shine wato son zuciya. Yanda za mu ɗauki magana ta hankali mu fahimta, kada ko hadisin fitsari a tsaye. Waye ce a tsuguna ke fitsari? Waye faɗa? A iya iliminka da ka sani, a ina aya ta ce ma kai fitsari a tsugune ko hadisi ya ce kai fitsari a tsugune? In akwai wanda ya sani ya sanar da mu. Ni dai ban sani ba. Ni dai ban sani ba. Al'ada ce. Al'ada ce wanda ya a tsaye bai fi mai tsuguna ba. Yanzu bari ma misali, duk wanda na san da yawa daga cikin sun je aikin hajji. Dan Allah Amina ba ga ana providing gurin da mutum zai fitsari a tsaye ba. In fitsari a tsaye haram ne, za a zo Mina, gurin zaman Mina, gurin wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, a zo a ce ga mutane zo su ringa fitsari a tsaye. Duk shehunan da suke cewa ƴan izala sun ce annabi ya yi fitsari a tsaye, idan fitsari ya matsa su zuwa suke siyaye wandon su a tsaye kuma su yi fitsarin a gurin. Al'ada ce kawai, al'ada ce. Sannan inda za ka karanta littattafan malamai, ko yanzu in ka zo za ka yi fitsari a gurin da yake bola ne ko gurin da yake da cuta ne, to ka yi a tsaye ya fi ka yi a tsugune. Don kar ka je ka sawa kanka cuta, don kuma kar ka je ka taɓa dattin da yake a gurin. Ka yi a tsaye ya fi ka yi a tsugune. Da haka guri ne yake ba da dama. Wannan gurin ya bayar da dama. Ba ku san cewa ana yin fitsari a zaune ba? Ana yi ko ba yi? Yanzu ka sa ɗan box ɗin nan a ban ɗakin ka ba a zaune kake fitsari ba? Me yasa kai a zaune? Ai ba tsugune kai ba. Yanayin gurin ne baka dama ka yi a zaune. Haka yanayin guri ne zai sa ka yi a tsaye, sannan ya haka yanayi ne zai sa ka yi a tsugune. Sannan kuma ka gane cewa akwai yanzu abin da al'adar garinku laifi ne. Yanzu Malam Ibrahim Ciroma, kawai sai wata ranku gan shi ya sa shirt, ya ɗauro zani, ya biyo kan titi. Ya haka me za ku ɗauke shi? Me za ku ɗauke shi? Amma dan Allah baka je maka kaga waɗansu a haka suke yawo ba? Al'adar su ce haka. Ba ga waɗansu a maka sun je suna yawo a haka ba? Yanzu Allah Malam Ibrahim ko wani daga cikin limaman da suke cikin Gumel, kawai wata rana kun zo ranar Juma'a kun gama taruwa, kawai gan shi da shed da ɗan dogon wando ya zo ya fara innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Dala za gani. To malam wai ya haukace ne ko menene? Duk hudubar da zan yi da malam malam nake yi. Kun san me dalili? Wata rana na je na yi huduba da kufta. Sai wani malami na Bauchi, Malam Usaini Bauchi, dan je TI ne, sai kira ni. Ya mun nasiha ya ce malam, hudubar ka tana da kyau, tana da daɗi, amma ka ɓata min rai. Na ce akan maka Allah mai nama? Ya ce ka yi da doguwar riga, ka ci mutuncin huɗuba. Da haka dole daga yau ina gaya ma, in za ka yi huɗuba ka sa riga da wando da malin malin, in kuma ka sa doguwar riga dole ka saka alkyabba. To ni ko ba na son sa alkyabba, da haka ringa yi da malin malin ɗin. Ai ba laifi ba ne na je na sa kufta da hula ne huɗuba, amma wannan malami ne dattijo, ko bai karantar da ni ba malami na ne, domin ya karantar da wanda suka fi ni, kuma ya kira ni mun nasiha, ko a na ranar ya sanar da ni ilimi. To al'ada ce, sai mutane su ringa hukunta mutane da al'adar garin mutane saboda tsabagen jahilci. To don haka shi wannan nagarin mu sai ringa cewa wai Qur'ani, wai hadisai, sai da daga baya na faɗo ta magana ta ƙarya, wai shi ya yarda da kowane hadisi sai hadisin da yake koyar da ta'addanci ko yake tawaye darajar manzala sallama Ko yake menene ɗaya ma ni na manta. Wai su ne kaɗai hadisan da bai yarda da su ba. Kuma da gaskiya zai hadisan ai za a ya kawo su a gaya masa tun kafin ya karanta, wasu sun karanta. Yanzu tun malaman wannan Bukhari da Muslim ɗin da yake so ya rushe. Kun san me yasa yake so ya rushe su? Wallahi dan su ne addini. Wallahi su ne addini. Kuma wannan Bukhari da Muslim ɗin an rubuta littafin nan fa tun farko ko tsakiyar ƙarni na uku. Al'umma take amfani da shi har zuwa yanzu tsakiyar ƙarni na 15. Duk malaman da aka yi a baya ba su gano cewa Bukhari da Muslim ba daidai ba ne, sai wancan Masussukatul Kazzab. Shine kawai ya gano, ɗan Kala Ƙautu, ɗan Tatsi ne. Shine ya gano yanzu. Mutumin fa da ya zo zai yi tasgiri na Talib, ya ce duwailun, wai shine zai iya fahimtar ma larabcin Bukhari, ya zo yana Bukhari raddi. Kuma a wannan gabar sai aka samu ƴan ɗariƙu suka goya mai baya. Tun farkon da ƴan ɗariƙa a Kano suka goya mai baya, nake ga ƴan uwa ku yi haƙuri. Mutanen su zai ja, mu mutanen mu ba zai iya ja ba. Domin cikin Kano gaba ɗaya, wata rana nace da wani yaro ya duba social media, majalisi nawa ya gani ana karatu a cikin garin Kano banda ƙauye. Ya ce min yau sai da ya ga majalisi da ake karatu wajen 20 da wani abu. Ko ina karatu ake yi. Babban malami, ɗan tsakiyar malami da na ƙarshen malami. Wannan banda karatun asuba, banda karatun waɗanda ba a recording, banda karatun da ake a ƙauyuka, wanda sai ka samu majalisi sama da 100 a Kano ana karantar da mutane kuma ahli sunna. Wannan ya sa mu mutanenmu duk abin da ya taso za mu yi musu bayani ba za su yarda ba. Amma su 'yan ɗariƙa da suka je suna haɗuwa da shi, abu biyu ne yasa suka haɗu da shi, ko ɗaya. Na farko shine sun sa ƙiyayya da gaba ta ahlus sunna, saboda ahlus sunna zo su ce abu kaza ba daidai ba ne, abu kaza ba daidai ba ne. Sai suka sa wata gaba da ƙiyayya, suke mana gaba da ƙiyayya da tafi gaba da kafiri. Da haka su mai zagin sahabbai nasu ne, wanda ya ce Qur'ani bai cika ba nasu ne, mai zagin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nasu ne, mai kaza duka nasu ne. To amma daga baya sai suka gane ai mutanen su yake ja. To sai suka dawo. Shine za ga wani yaro ɗan Bauchi ya fito shi ma yana mai raddi. Za ga wani wannan da na faɗi sunansa ba wanda ma wani Malam Ali, wani Malam Ali kaza wa kaza, wanda zai kafe ka dan wata na taba kafe ne ya ce wannan sinanne ne. To yanzu zai kafe kai ce ma sinanne. To shi ma yanzu ya fito fafur, ba wanda sautin sa yanzu yake yawo a cikin ƴan ɗariƙa irinsa. Ya sa masa suka gaba. Kuma ka san me yasa masa suka ba zai musu raddi ba? Saboda dabara yake musu, mu ya san a waye muke. In yana nufin shi gardi ne, akwai gardawa a cikin mu. In yana cikin ya iya harji da gigari, a cikin mu akwai wanda suka iya harji da gigari, akwai wanda kuma sai karanta abin da bai karanta ba. Ya san mu namu ba wanda zai bi shi, ya ɗebe ƙauna. Da haka tun da ya san a cikin mu wanda zai bi shi, to yanzu ya mai da mu abokan gaba. Amma a can yake zuwa ya ɗiba. Kuma an ka kalli ajandarsa, zargin da mutane suke na cewa wato yana wa Kiristoci aiki, wannan zargin zaka iya yarda da shi. Me dalili? Dama shiri biyu suka yi. Shi yana ritaya dole, su kuma suna bushara dole. In ya ma ritaya daga musulunci, su kuma sai su ma bushara su shigar da kai kiristanci. Ina tabbatar ma yanzu ba yana cewa shi musulmi ba ne, amma a zuciyarsa ya fi murna ya ga mutum ya shiga kiristanci da ya ga mutum ya shiga musulunci. To shi sa za ga ba malaman da yake sa a gaba sai malaman sunna. Ya zage mana malamai tsaf. Duk wani babban malamin ya zage shi. Misali, kaga shugaba Abdullahi Bala Lau, sai ya sa mai shugaban daba. Eh, shi kuma Malam Kabiru, sakataren shugaban daba. Maji daɗin shugaban daba, yauwa, maji daɗin shugaban daba. Bin Usman, karuwar kwandila. Sai Nasiru Gwandu, wai ko ciki gare shi ko menene? Wata rana na musu wani ƙalubale da har yau suka kasa ba da amsa. Na zo ne magana a huɗuba akan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ce ayar da malamai suke cewa tana wajabta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce ayar qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi qawmal fasiqin. Nace alqadi Iyad da sauran malamai sun ce wannan ayar ita ce a cikin ta ne aka samu wajabcin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alqur'ani. Wannan jawabin na ce ka so annabi, sai na ce amma da siga ta fi'ili amri na mutum ɗaya ko mutum biyu ko jam'i, ba inda Allah ya ce a so annabi, kuma har su mutu ba za su iya kawo ba. Sai suka malkwaɗe wannan maganar, suka ƙi kawo waccan ayar da na ja da duk sauran bayanin da na yi. Kuma a ciki sai na faɗa duk wanda bai san manzon Allah kafiri ne, duk wanda bai san manzon Allah wuta zai shiga. Amma da waccan sigar ba inda aka ce ku zo, da wacce siga aka faɗa shine da sigar qul in kana aba'ukum wa abna'ukum. Wallahi sai yanko iya nan gurin ya je ce na ce kar a so annabi. Kuma wannan kalubalen da na yi, na ce na sa 500 kawai, wata rana ya bushi iska ya zo gari ya ce wai ai ya riga ya ba da ansa. Ya ce da haka in ban ba da kuɗin ba sati mai zuwa zai samun kankamu mai taurin bashi. To da haka mu abin da zai iya mana shine zambo ya ci mutuncin mu. Ya san a dalili mun fi ƙarfin sa. Na farko dai ba zai dai muƙabala da Ahlus sunna ba a yanzu. Shi sa shi babban abin da musussuka baya so, babban abin da baya so shine kace mai za a yi muƙabala. Ba ga cewa ana cewa za a yi muƙabala ba a Katsina, sai ya garza ya tafi Jos gurin Kiristoci ƴan uwansa, ya ringa cewa ƴan izala za su kawo tashin hankali, za su kawo kaza, za su kawo kaza. Sai kuma gurin su yanzu ba abin da ba su, in ya gama zagin ka, kace da Allah zo mai muƙabala, ba zai dai ba. Shi sa ga an tambaye shi, aka ce masa ya faɗa adadin raka'o'in sallah, ai guda 17 ne ko? Ga huɗu guda biyu 12, ga uku ga biyu 17. Sai ringa kawo ayoyin umarni wa aqimus salata wa kaza wa kaza, amma sai manta bai kawo umarnin wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula, bai kawo umarnin cewa a ka gaya bayina wanda suka yi imani yuqimus salata, yawa wannan bai kawo shi ba. Sai aka kara mai ya zama 19, wani ma ya kara mai ya zama 20, wani ya kara mai ya zama 21. To kuma ga adadin rako'in ya ce ga ayoyin guda 21, amma rako'in kuma 17 ko 20. Rako'i 17, ayoyin ko guda 20 ne. Shine sai wani ce zai ba shawara ya ce to ai akwai shafa'i da wuturi, da haka shafa'i da wuturi guda uku an hada da wannan sun zama nawa? To da haka abu ne da zaka zo ka gane shi da ruwan sanyi. To da haka shi aqida sa yanzu ya yarda da hadisai kuma ƙarya ne. To a taƙaice wannan abun da kuke gani, wallahi wannan makirci ne da ake magana a zo a kawo rudani a cikin al'umma. Amma aqida in ka bi ta a ruwan sanyi zaka same ta. Wani a cikin bayanin da yayi a nan zaka samu ma amsar da zaka bashi, baka buƙatar sai ka ja mai wata ayar, baka buƙata. Na taɓa mai wata tambaya, mutane da yawa sun kasa gane tambayar. Tambayar da na masa na ga ya ba da ansa wata irin ansa ba daidai ba. Yanzu ɗin nan gurin ai mun yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, mun san yanzu baya duniya, haka ne? Rana Allah ya ce ya mutu. Yanzu ku nake tambaya, ai na Allah ya ce annabi ya mutu a Qur'ani? Ayat da ce eh manzon Allah ya mutu, ba inda Allah ya ce ya mutu. Allah ya ce dai zai mutu, amma bai faɗi ya mutu ba. To wannan abin shi nake so a fahimta, tunda ya ce komai sai a Qur'ani. Mu dai Allah ya ce mana innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ya ce ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Kaga duk wannan labari ne. Afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum, wannan labari ne. Allah da ya ce annabi zai mutu, annabi zai mutu, annabi zai mutu, amma Allah bai ce mana annabi ya mutu ba. Amma dukkanin gurin mun yarda annabi ya mutu. Sai na ce to shi bai kamata yadda mu mun yarda annabi ya mutu, dan mun yarda da hadisi, mun yarda da tarihi, amma shi bai yarda da su ba. To a Qur'ani ba inda Allah ya ce annabi ya mutu. To tambaya ta guda biyu ce. Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. To yanzu da Allah bai ce annabi ya mutu ba, to ya gaya mana inda za mu je manzo Allah ya mana bayani, ya gaya mana.
Nace Allah ya ce walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lakum ar-rasulu lawajadu Allaha tawwabar rahima. To ya mun yi zunubi, nuna mana inda za mu je mu samu annabi ya nema mar gafara. Wai kawai sai dai yake cewa wai daina wahayi shi ya tabbatar da annabi ya mutu. To a cikin Qur'ani a ina aka ce an daina wahayi kuma annabi ya mutu? Kuma wace aya ce kuma an daina wahayin ma? Dan haka ƴan uwa, ba yadda za ka yi kai wannan addinin ba tare da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kar a wani ruɗe ka kama shi ba. In ya ce ma Qur'ani na hadisi ya koyar da ta'addanci, san wannan abin da ke cikin Qur'ani a hadisi, to akwai shi a cikin hadisi, akwai shi a cikin Alqur'ani. In maganar yaƙi ce, akwai ta a cikin Alqur'ani. Sannan ba wata aya da ba darajar manzon Allah take daga ba. Yanzu bari muku misali. Yanzu ayar abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama, kaga wannan ayar in kace suka zaka yi, kace wannan ta taba darajar annabi, zaka iya yi da irin tunani da hankali nasa. Amma sun fara dan na ga wani malamin dariƙa ya ce wai wani ya zo yana karanta abasa wa tawalla, wai Sayyidina Umar ya ce masa ya daina, wai wannan cin mutuncin annabi take. Ina ta cin mutuncin annabi? Ba wani cin mutuncin annabi a ciki. Kai ne baka fahimta ba. Wannan Allah yau manzon Allah ne wannan bayanin, saboda manzon Allah mai koyarwa ne, dan mu mu koyi yadda za mu amalanci ƙananan mutane da ko manyan mutane, mawadatan mutane da talakawan mutane. Wani lokacin Allah na sa annabi yayi wani abu dan Allah ya mai gyaran da mu za mu ɗauka, domin shi a matsayin mai koyarwa yake. Amma irin wannan sai su ɗauka su ce wai kaza, wai kaza. Da haka suke rushe hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da haka suke rushe komai. To ahli sunna dai ɗaya bai ƙauna da gurin su, yanzu ba abin da zai muku sai dai zagi. Ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan, wannan shine kadai abin da zai iya. To amma dai da ƙarshe abin da zan rufe mana shine duk wata aƙida da ta zo, muna da abubuwa guda uku wanda babu kuskure a cikin su. Abu na farko shine alqur'ani. Qur'ani babu kuskure a cikin sa, kuma ƙarya ba ta shiga Qur'ani. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, tanzilun min hakimin hamid. Abu na biyu, ingantattun hadisai da suka inganta akan ƙa'idoji na ilimin hadisi da malamai suka sa. Muna ganewa? To waɗannan hadisan za ku ga su babu kuskure a cikinsu. Abu na uku shine haɗuwar sahabbai akan abu. Al'umma manzo Allah ba za ta haɗu akan ɓata ba. Duk lokacin da sahabbai suka haɗu akan abu, to wannan al'umma, wannan abun ba zai zama kuskure ba. To da haka duk mutumin da ya zo da wata aƙida, kuma wannan yana daga cikin baiwar da Allah ya wa Ahlus sunna, duk abin da ya zo kalle shi ta wannan mahangar, maganar Allah, maganar manzo sallama da kuma sahabbai. Duk abin da ya ci karo da wannan, ajiye shi a gefe. Kowa ya zo da shi, ka ajiye shi a gefe. Mun gane? Da wannan shi ake auna kana kowace irin aƙida. Haka su in sun kawo ma shubha, jirawa za ka yi ka karanta shubhar tasu, ka ganta, sai ka tattauna da su. Ka tattauna da su. Misali, bari mana misali wani tattauna da muka yi da wani ɗan shi'a. Da ya zo sai ya ce mun ai matan annabi ba Ahlul Baiti ba ne. Haka ya ce mun. Ha ko muna karatu irin a zaure a gida, ce yana so ya zo ya tattauna da ni. Farko da ya zo sai ya ce mun yana so mu tattauna akan cewa matan annabi ba Ahlul Baiti ba ne. Nace ba damuwa. Sai ya ce mun ni in kare matan annabi Ahlul Baiti ne. Nace a'a. Nace kai da ka fitar da su. Nace mu abin da Qur'ani ya gaya ma matarka kaɗai iyalinka ce. Na ja mai ayoyi. Wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihim kusu. Falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi turi nara. Annabi Ibrahim ba shi da ɗa bai da kowa, imra'atuhu qa'imatun fadhahikat fabashsharnaha bi ishaqa wa min wara'i ishaqa Yaqub. Qalat ya waylata a'alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Qalu ata'jabina min amri Allah rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bait. Nace to ya cire, sai ya ce ai Allah ya ce a cikin suratul Ahzab wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula. Ay ma fa kasa jayi ni na ja masa. Wai inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Ankum Damirul jam'i ne na maza. Wanda ya larabci ya san wannan. To shi a tunanin sai ya ce to kaga nan maza ne ba mata ba. To kar ka ɗauko aya ko wani abu ka ce za ka sai nace tambaya ta farko wannan mai nace to Fatima ba Ahlul Bait bace. Ashe ya kawo dai maza ne ko? Nace to Fatima ma ba Ahlul Bait bace. Yace me yasa? Nace mace ce ko maza kace mu a cikin Ahlul Bait? Sai ya ce min ai ita ba ta al'ada. Nace to kaga wannan abin da ka kawo to yafi na baya hatsari. Kaga tunda ba ta al'ada ta zama namiji kenan. Nace to yanzu kana tuhumar Allah da manzo Allah suna kallo akai auren Fatima da Sayyidina Ali, namiji ya aure namiji kenan, same sex marriage kenan. Kaga wannan ba wata aya da na jami'i, ba wani hadisi na jami'i a cikin abin da yake faɗa. To haka in Qur'ani suke, a cikin abin da suke faɗa a nan za ka samu wannan. Sannan sai nace mai kaga ka'idar larabci, idan akwai abu akwai maza akwai mata a ciki, in za a sa damiril jam'i, damiril jam'i na maza ake sa ba na mata ba. Na biyu nace kuma yaren alqur'ani ne, in dai kalmar ahlu ta taho abin da ke biyowa baya shine damirul jam'i. Nan da ya ce ata'jibina min amrillahi, sai ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum, bayan su biyu ne. Nan ma faqala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabas. Kaga abin da ya faɗa kenan. To da haka da irin wannan ake tattauna da su. Yanzu kamar shi wancan da ya zo ya taba itikafi, kaga ya kushe itikafi, to kuma ya kushe Qur'ani kenan. Dan ga wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. To da irin wannan zaka kalla sai kai magana da su. Shi sa ga mutane da yawa suna zama su warware shubhar su a cikin abin da suka faɗa, a nan zaka warware. Wannan aqida ce ta bata, aqidar Qur'ani zalla, ba wai Qur'anin ake nufi ba, so ake rushe addini. Dan ba yadda za a kai addini babu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Qur'ani akwai abin da ba za su fassar ba in ba hadisi, ba za su taɓa fassaruwa ba in ba hadisi, ba za su fassar ba. Yanzu Allah ya ce fa ayyul fariqaini ahqqu bil amn in kuntum ta'lamun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin. Wanda zai samu aminci a ranar alkiyama shine wanda ya shi da imani amma bai taɓa zalunci ba. Din nan gurin waye bai taɓa zalunci ba? Ka ajiye abu ba a ma'allinsa ba shine zalunci. Kila ka zalunci matarka ko ɗanka ko wani mutum a waje, ko da daidai ƙwayar zarra ne, tunda aka ce bi zulmin na kira, ko ya kankanta zalunci yake, to ba ka shiga aljanna ba. Amma manzo Allah ne fassara hadisi, kuma da ya tashi fassara sai tafsirul qur'ani bil qur'ani, ya ce abin da ake nufi shine faɗin Luqman, inna shirka la zulmun azim. To Qur'ani yanzu ka zo kace mutum ya fassara ma suratul Tauba da suratul Anfal ba hadisi, wallahi ba zai iya ba. Ba zai taba iya fassara ba hadisi ba. In ba haka ba zai je ta kwaba ne. Yanzu aikin hajji, ka ce zaka je kai aikin hajji, shi kansa na taba ganin sa ya sa harami. Ya faɗa Qur'ani yana ka ce sa harami, ya sa ɗaya a sama ɗaya a ƙasa, ina ka faɗa kuma yaya ake sawa? Kuma ana yin wanka kafin a sa ko ba a yi? Ana sa turare ko ba a sa? Dai ya bayani mana. A ina zai ga wannan? Da ma son zuciya ne da kuma ajanda ce ta arna. Burinsu shine su ci kurkuɗa mana addini, su hana mu yin abin da ya kamata. Amma makami na ƙarshe shine Qur'ani, shine sunna, shine sahabbai. In ka riƙe waɗannan a matsayin mizani, ba wani ɓata da zai zo sai ka yi maganin wannan ɓatan. Yayin uwa, abin nan faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.